Mu sanya za a fitar da mahaifinmu har zuwa lokacin da zai samu lafiya.
Ai maganar daƙilewa ma ta zama dole saboda ba yadda za a yi shi da kuɗinsa mu kuma da fita ƙasar waje.
Gaskiya ne.
To.
Baby.
Baby, ya aka yi?
Kin san Allah, kin san menene jiya?
Sai ka faɗa.
Abu ne a cikin raina. Ina tunanin ki kuma ina tunanin exam ɗin da nake zanawa.
Ni baka ga malamin da ya zo kaina ba. Baka san me nake tunani ba.
Baba, na mu ya
Ahmadu, gajiya. Ai na shiga duba ki, kin magana hand out kuma, amma bari in je kasuwa yanzu da sun tura miki insha Allah.
To shikenan Abba, na gode.
Ya mutan gida?
Wallahi lafiya kalau baba.
To ka gaishe su.
To sai ka da baba.
Sai ka dawo.
Ke sun da Allah banda abu ki sai kin ga baba ya sai miki hand out. Ni aiki ne amfani na ba za ki gani in ga in baki ba.
To ka san komai sai ya gama.
Wani irin abu ne wannan? Haba dan Allah. Ya za a yi min haka?
Lafiya mama, me yake faruwa?
Yo, me yake faruwa? Wannan magana bizar ta kuma na. Shi da yake so mai bizar nan shi yake so wanki hula ya kai mu dare.
Ko me ya faru kuma?
Zancen biza na gaya muku na tafiya.
Mama, banda ni a nawa shawarar ai bai kamata a ce mun zo an fara maganar bizan mu ko kuma ana yin maganar bizan mu ba. Saboda maganar mutanen gari za a dinga magana cewa ya mahaifinmu bai da lafiya, mu kuma ana ta ƙoƙarin fita da mu ƙasar waje ko kuma mun fita ƙasar waje.
Au.
Ni a gani na kamata ya mu fara mai da hankalin mu wajen samun lafiyar shi.
Eh, haka ne, tunda kuna ɗaukar huɗubar mutanen gari ko? Yanzu mutum huɗubar da ake yi na mutanen gari shi kuke ɗauka ko? To ni ai wannan abin da nake a kanku nake yi saboda inganta rayuwarku. Kun dai san yanzu a yau ɗin nan mahaifinku ya faɗi muku kuma ba abin da kuka tanada, ko ba haka ba ne? To don haka duk abin da kuke so sai ku je ku sai tattara in watsar da lamarin ku. Tunda ni wannan abin da nake fitar nan da za ku je ku inganta rayuwarku, ku inganta kanku.
Ni a gani na ko kina yi akan mu ai babu wani matsala insha Allah. Ko kwantar da hankalin ki dai mu samu mu fara.
Dama na riga na san kai ɗin da kafirin taurin kan tsiya ne da kai, kai ma yanzu kana biye masa. Duk abin da nake muku ba shi kuke gani ba, to shi kenan.
Kana ji yaya? Dole fa sai kai wa mama uzuri. Saboda ni gaskiya tunani na duk yadda aka yi kakannin mu ba masu kuɗi ba ne ba. Kaga mama kuwa yana da kyau ta jajirce kar a koma gidan jiya.
Zan ba ke ka.
To To mama ne kike
Muna da rufin asiri. Muna da rufin asiri.
A'a kai, no wanda na gama mata ki ta bari mu je ganin gida.
Ya za ka ce me nake nema?
To ka gani.
Au. Ikon Allah, duk tsiyar ku da ni na haife ku.
To in ba haka ba
Ba kuma yadda za ku yi da ni. Ni ce dai na haife ku, in ma talaka talau ɗin ne a ciki na kuka fito.
Sai ki bari dai za mu shiga rana zafi inuwa ƙuna mu nemi namu ba na mahaifinmu ba mama. Ki haƙuri.
Kun ba su tafiya wajen? Allah sai kun je.
Ni wallahi.
Allah sai kun je, na gaya muku ba ku isa ba, wallahi sai kun je ƙasar waje kun yi karatu.
yara ma da suke zuwa su zama ɗan shaye-shayen suka tafi ba sa tsoron wani.
In kun ga dama kuka sa kanku ba, in kun ga dama kuka sa kanku ku je ku zama ƴan shaye-shayen ku kuka sani.
Allah ba ki haƙuri ba, bari zo in ba ki ruwan sanyi.
Mama da za ta iya cewa kuma zama 'yan shaye-shayen ba.
Kana ji na? Eh. Gaskiya ina ganin ya kamata mu samu Abba mu ba shi haƙuri akan abubuwan da ake so lallai a ɗaura mu a kai. Saboda ka ga irin wannan abin da yake faruwa shi kenan ba shi da iko akan dukiyarsa kenan.
Haka ne. Ya kamata mu je mu same shi saboda kaga mahaifinmu yana iya bakin ƙoƙarinsa a kanmu. Duk tarbiyyar da ya kamata a ce ya ba mu ya ba mu. Sannan idan muka biye musu zai ga kaman cewa an haɗa baki da mu ba a damu da lafiyarsa ba.
Gaskiya ne, kawai mu je kawai mu same shi mu gaya mai gaskiya kuma mu roƙe shi a gafara.
Kuma ka san duk laifin nan na mahaifiyarmu.
Mu je mu ɗauko kuɗi.
Salman, Salim, wato ni Ba na baƙin ciki akan sha'anin tafiyar ku karatu ƙasar waje. Domin ni babban abin alfahari ne a gare ni a ce 'ya'yana da dukiyata za a biya musu har su tafi ƙasar waje su je su yi karatu. Ba wani roƙa kuɗi ba, ba kuma zuwa ne 'yan murya aka sa sunan ku za ku tafi ba, da dukiyata za ku tafi. To amma abin da yake damuna shine irin yadda ita mahaifiyarku ta fifita tafiyar ku karatu fiye da neman lafiyata. Ita tana ganin cewa wato tafiyar karatu ni ta fita wa lafiyar ni da dukiyata. To amma ba komi, ba so nake yi in dinga tona muku irin yadda na kasance ba na jin daɗin rayuwa da mahaifiyarku a matsayinta na matata ba. Ba ta ɗauke ni kwata-kwata mijinta wanda ya ajiye ta ba. Ni kuma ba na jin daɗi kasancewar ta matata, ko kuma gaskiya zan gaya muku. Wallahi ba ku more wa uwa ba. Ko kaɗan ba ku more uwa ba saboda mugun halayenta. To amma kada ku damu. Ba zan tsaya ina gaya muku wasu maganganu game da halayenta wanda za su iya shiga zuciyarku su kwanta. Ni ku dinga ganin baƙina ko kuma ku tafi wajen karatun naku ku kasa mai da hankali. Ba na fatan wannan. Ku je. Allah ya ba da sa'a. Kuma Allah ya kare ku.
Amin rabbi. Mun gode baba. Allah ya ƙara lafiya.
Mu kuma Allah ya kare mu da lafiya.
To baba, mun gode, Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya. Mun gode sosai.
Babu komai.
Baby, kin ga yanzu yayi assignment ban yi ba. Gashi yanzu text ɗin da aka yanzu ta ɗau zafi. Gashi yanzu mun zo office ɗinsa domin mu wanke kanmu, gashi kuma da baki a ciki.
To yanzu ai dole haka za mu yi haƙuri mu jira shi.
Kin san menene, baby?
Ina jin ka.
Dama akwai wata magana da nake so za mu yi da ke, so nake dama mu keɓe daga ni sai ke na gaya miki abin da yake cikin raina.
Ina jin ka, sarkin labari.
Magana biyu ce bata kai uku ba za mu yi yanzu. Baby, kina ji? Duk cikin makarantar da cikarta da ba ta gaba ɗaya. Allah ni dai a cikin zuciyata babu wacce nake gani nake jin daɗi a raina Allah in baki ba. Ko lacca ake a cikin class, wallahi ba wacce nake kallo na ji daɗi a cikin raina Allah sai.
Gaskiya kamar ka shiga zuciya na kenan. Ka san babu wanda nake tsayawa in kula a cikin makarantar nan, ba wanda daga hankalin shi nake jin daɗin rayuwa da shi in ba kai ba.
Gaskiya ne baby, ki ce ni ma abin da nake ji a cikin nawa ran ke ma kina ji kenan.
Sosai ma kuwa.
Kai, gaskiya baby, na gode sosai, Allah saka da alkhairi kuma Allah ban mu tare.
Amin ya Allah. Yanzu
Gaskiya magana da kike faɗi da gaskiya ne ko ba a kawai kin faɗa ne?
Da gaske nake faɗa maka mana.
Allah baby.
Allah ka san dai ya yi text mai zafi.
Eh.
Ya kamata a ce yanzu mu jira shi mu fito mu shiga ciki mu san yadda za mu yi da shi.
A in dai har mun shiga ciki ba za mu samu matsala da shi ba, uzurin da za mu kawo masa wanda na kashi za ki kawo. Kawai mu nuna masa wani abu ne daban ya riƙe mu ba mu je mun zauna mun mishi a samun ɗinsa ba. Baby, baby. Baby, baby.
So gaskiya ne akwai bayani, na baka sai ka bani, ni da kai bai da sadan ba.
So gaskiya ne akwai bayani, na baki sai ki bani, ni da ke bai da saɗan ba.
Ta kishiya ta shigo ba.
Wana yi laifin da ban sani ba, ka warware kar ya zama gaba, ba zan yi ma shaguban kawai ba. Ruwa da iska sai an yi barka, ni ce mai gadi kuma ni ce zana da sadan ba.
So gaskiya ne, akwai bayani, na baki sai ki bani, ni da ke mai da saɗan ba.
So gaskiya ne, akwai bayani, na baka sai ka bani, ni da kai mai da sadan ba.
Ubanki na sani har da baba ba za su ba wani can kawai ba, sai ni da kin kai wa maraba. In sun ka saba to sai na saɓe nai ta tafiya ko da ban san inda za na je ba.
Abin da ke zuci kwai na fuska, farin ciki na da ganin naka, gidan masu masu na yaba ka, kai an ka bai ma cikin salama, ni dai fata na damƙe amana ta ga cin ba.
Ni da ni da ke ba aman na kushe, mun samu ribar zubin adashe, kamar a ce za mu kwashe taushe. Farin ciki na ki zo mu zauna, da ni da ke mutuƙa raba ba za mu rabe ba.
So gaskiya ne, akwai bayani, na baka sai ka bani, ni da kai mai da sadan ba.
So gaskiya ne, akwai bayani, na baki sai ki bani, ni da ke mai da saɗan ba.
Yaya? Me kake ana har yanzu baka zo ka kwanta ba?
Wallahi al'amuran Umma ne suke bani mamaki. Wai me Umma take nema a duniyar nan wanda bata samu ba ne? Me yasa Umma take kawo ma Abba mutuwa akai-akai ne? Me yasa take fifita rayuwarmu fiye da rayuwar Abba? Wannan ba kowa ba ne fa illa son zuciya.
Kai, ka san me nake tunani ne? Umma fa tana ta'ammali da malamai ne suna gaya mata abin da ba shi kenan ba. Kuma mu ba haka Abba ya ce mana ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In dai haka ne, lalle Umma ta tabbata a cikin kuskure. Ba damuwa, mu je mu kwanta.
Ta ya ba zan yi fushi ba tun a cikin banna tsaye ina ta faman zaman jiran ki? Ga ruwan sama wanda ya kamata a ce tun ɗazu muna gida.
'Yar uwanmu, don Allah mai da wukar yanzu nan za ta zo ku tafi.
Wani irin yanzu nan za ta? Ai ni yanzu ma in fact ma na riga na wuce.
Mu je ka tattaka miki a kyau ku ko?
Haba ƙawata. Ai ina kallon ki tun ɗazu kika zo kika shiga ofis ɗin malam, na ce bara in je in jira ki. Kina kallo na a bakin hall kaman baki san ni ba, mu zo makaranta tare, muna unguwa ɗaya, yanzu ki ƙyale ni. Shi yasa na ce bara na biyo ki in zo in zauna, na ga kin zo ofis ɗin malam tun abin ranan nan baki haƙura ba.
Au, ashe a wajen ki ba wani abu ba ne. To bari ki jin gaya miki, ni a waje na wani abu ne. Ta ya za a yi ki banna ana ruwan sama ina tsaye ina jiran ki, ke ki zo ki zauna da saurayi kuna hira, amma ki cewa ba zan damu ba. Taɓi jin.
Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Kin ji ƙawata, ki yi haƙuri, ba zan sake ba, kin ji? Dan Allah ki yi haƙuri. Ke ni matsalata da ke fushi. Ki yi haƙuri, ai na baki haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri.
Ke kuma matsala na da ke iya daɗin baki in kin yi laifi.
Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Kin ji, na san na yi miki laifi, to ki yi haƙuri.
Kin iya ba da haƙuri wallahi in kika laifi sai ki kashe wa mutum.
Ki yi haƙuri dan Allah.
Amma in kika ƙara ba zan haƙura da sauri ba fa.
Na yadda, na yadda.
Wallahi kika ƙara ba zan haƙura da sauri.
To na yadda, mu tafi dai yanzu. To ki saki fuska mana.
Har da wani zaman jira na.
To Alhaji, ina ta maka magana tun daga ciki ka ƙi saurare ni.
To me kike so ce miki?
Magana yarinyar nan ne. Kaga samari suna ta zuwa wajenta, ya kamata ka ba da izini a tsaye da tsayayye, ko ba haka ba?
A'a Hajiya, ni fa ba yanzu nake so ta aure ba, so nake ta gama makarantar ta, in ta karasa sai ta yi. Kuma zance ba za a hana ta zance ba, saboda a haka ne yarinya take samun mutumin da za ta iya mu'amala da shi a matsayin saurayi ko kuma a matsayin mutum mijin aure. Saboda haka a barta ta zancenta, idan wanda zai aure ta in ya ga za ta ci gaba da karatu wannan ruwansa, in ba za ta ci gaba da wannan shi ta shafa. Amma mu dai sai ta gama makaranta tukun mun sauke mata wannan nauyin. Kawai abin da nake so da ke, in kin ga samarin da suke zuwa gunta ne baki amince da su ba, sai ki mun magana a yi masa magana ko kuma ki gaya mata ta hana dakatar da shi. Shine kawai dai wannan.
To shi kenan, Allah ya zaɓa mafi alkhairi.
A mu saboda Allah. To ni sai na dawo.
To shi ke da lafiya.
Allah ya sa.
Hajiya, bai kamata a ce wannan hujjar ta sa Amira ta bar zuwa makaranta ba. Duba da irin darajar da Alhaji ke da ita a garin nan. Kuma hakan ma ai zai zama kamar abin kunya a wajensa.
Haka ne Salman, na san kana tausayin mahaifinku. Amma kuma bai kamata mu fifita bukatunmu da na 'ya'yanmu a kan mijinmu ba. Kawai yadda abin da za a yi, ni yanzu gani nake mu haƙura da karatun 'ya'yan nan, tunda dai karatun 'ya mace bai wajabta sosai fiye da ɗa namiji ba.
Wato Hajiya, duk wani karatu yana da mahimmanci a rayuwarmu ta 'yan adam, walau na ɗa namiji ko na 'ya mace. Kuma yanzu idan kin kula da abubuwan da suke faruwa, yawancin fa maza fa sun fi son macen da za ta iya kula musu da 'ya'yansu bayan sun dawo daga makaranta, ma'ana wadda za ta dinga musu lesson. Saboda haka ina tunanin hakan shi ya fi dacewa.
Haka ne, amma ina gani kamar mutanen gari za su sa mana ido su riƙa ganin mun fifita bukatun 'ya'yanmu fiye da namijinmu.
Duba da irin halin da yake ciki.
Wannan hajiya kina magana akan mutanen gari ne, wannan abubuwan ba wa'insu abu ba ne da ya kamata mu kai hankalinmu. Abin da ya kamata mu kula guda ɗaya ne, maganar karatunsu. Kuma insha Allahu na miki alƙawari zan je in sami principal ɗinsu, ni na alƙawari zan ɗauki nauyin karatunsu insha Allah.
To shikenan, amma dai duk da haka Salman ka je ka yi shawara da mahaifiyarka saboda ka san halin da ake ciki, ba na son abin da zai je ya zo.
Insha Allah za ta amince, kin ga Amira ƙanwata ce kamar yadda Salim shi ma ƙanina ne.
To shikenan, Allah ya bar zumunci, na gode.
Wallahi Umma, karatun nan wahala ne da shi, na gaji.
Kin gaji da karatu? Ai ko haka zaki daure ki ci gaba da yi. Ai yana da amfani ilimi. Kuma kin ga tunda mahaifinki yana son karatun nan gara ki tsaya ki yi. Ke kanki kuma zaki ci gajiyarsa ko da nan gaba. Kin ga ko aure kika yi zaki samu aikin zaki riƙe kanki da ke da 'ya'yanki.
Umma, tun safe kullum in na tafi sai 6 fa nake dawowa, ya zan yi haka nan? Zan yi haƙuri tunda yana so in samu in gama tunda ina final.
Gaskiya ne, kuma kin san ba a zama wani abu fa sai an sha wahala, ki daure ki yi haƙuri. Ke dai Allah ya miki albarka.
Na, ai wallahi baka isa ba. Na ce baka isa ka riƙe gida ba. Baka isa ba ko da wasa a cikin gidan nan. Baka isa ka riƙe gida ba. Wato farin haƙorin zaki ne yake burge ka. Saboda daga ka kai hannunka kan dadashinsa, wallahi sai ka gane kuranka.
Amma mama, menene aibin da na ɗauki nauyin karatun Amira? Ai ganin nake da Amira da Salim duk ƙannena ne. Kuma idan na ɗauki nauyin sa, mama ki duba ma kuɗin nawa ne da ba zan iya biya ba.
To ba zai yiwu ba. Kuma mun riga mun yi magana da Yarima Adam. Biza ku ta riga ta fito. Tuni za ku tsallake, za ku bar ƙasar nan, za ku fita waje can karatu. Jibi jibin nan. In Allah ya yarda. Eh, shashashan banza, shashashan wofi. Wanda kake wani abin nan sai ka ce an gaya maka kishiya wata abar amana ce? Har da kake gani can aka gaya maka cewa kishiya za ka har za ka yarda da lamarinta har ta baka amana? Har da wani za ka ɗauki yarta ka saka ta a makaranta? To ka kiyaye ni, ba zai yiwu ba. Tafiya kuma za ku yi. Kalle ni da kyau, baka isa ba. Ko da wasa. Kan da ka so ka ƙara wannan zancen. To, Salim da Salman, dan Allah dan Annabi in kuka tafi ku mai da hankali akan abin da ya kai ku. Kun ji ko? Karatu ne ya kai ku, ku mai da hankali akan karatun ku. Kan na ji kan na gani, na san ka kai Salim. Ka cika fitina. Ba ka jin magana yadda ya kamata. Salman, ka dinga kula da shi. Kaga kai ne babba. Allah ya kiyaye. Allah ya kai ku lafiya. Kai direba, ka kula da a hankali da Allah ka tafi da su a hankali. Duk da na san yanzu na bai kusan awa ɗaya dai, yanzu nan da awa ɗaya ba jirgin ku zai tashi. Yawwa. To Allah ya tsare. Allah ya kiyaye. Yawwa, to shiga baya dama mana shi da zai shiga baya ai. Allah. Allah kuwa. Yawwa to. To Allah ya kiyaye. To Allah ya ba ku sa'a. Allah ya tsare ku.
Alhaji.
Na'am hajiya.
Har ka dawo?
Wallahi kin gama lokacin da ya
Shi ne ainihin mamaki.
Wato mun zauna mun tattauna da abokaina na kasuwa a wanda muke tare da shi Alhaji Nafi'u. Za mu ɗauki nauyin wannan abun gaba ɗaya. Har likitan ma na same shi mun yi magana da shi.
To alhamdulillah.
Eh, mu za mu fita da shi wajen aje a yi masa aikin abin dan Allah ya yi da sauran kwanansa a gaba, to in kuma Allah ya yi na ajali ne sai dai mu ta'adda.
To Allah ya tashi ka faɗa.
Yawwa.
Ko kuma Allah ya saka da alheri.
Amin saboda annabi. To shi ne abin da muka yanke.
To mu shiga mana ka ci abinci.
To ba matsala. Mun riga mun gama zartar da cewar za mu fita da Alhaji ƙasar Ukraine don a ci gaba da duba matsalar ta dame shi. Shi ne ci bari in gaya muku, shi ne na tara ku ne.
Wai to me riba kun fita da alhajin nan waje ne? Wai me yasa kuka damu kanku ne sai kun fita da alhajin nan waje? Wai ku kun san cewa account ɗinsa ko ya raurawa? Ya yi ƙasa sosai, ƙasa sosai da kake tunani ya yi ƙasa. O ba mamaki. Saboda ni na san baka san cewa ‘'ya'yansa maza ba ne.
Hajiya, wannan magana da na gaya miki ba yana nufin za a yi amfani da kuɗinsa ba ne, a'a. Mun riga mun gama magana da likita, duk mun shirya komai, kuɗin da za a tun daga ran da aka kwantar da shi har zuwa ya samu sauƙi a sallamo shi a dawo da shi ƙasa Najeriya, mun riga mun tanada. Hakkin ku ne dai isa na zo na sanar muku.
Ba sani.
Eh, wannan shine kawai.
Allah ya ba shi lafiya, mu dai fatan mu Allah ya ba shi lafiya. Allah ya sauwaƙe. Allah ya sa a je lafiya a da lafiya.
Duk abin da ake ciki dai kuma ko ta waya ne ma ranka ya a haba a ba komai, ba komai.
Yi haƙuri dan Allah. Kakka damu, haka take ta yi wallahi.
Alhaji Muhammad, na ji ka aika kana sallama da ni. Na ce bari in zo in ji ko lafiya.
A daman kin gane aika ne a kira ki saboda ƙawarki nake tabbanta dan ta amince da soyayya ta, na ga abin ya ci tara, ban san me yasa ba. Kuma ni wallahi tallahi da gaske nake auren ta na zo yi, ba wasa ba. Shi yasa nace to bara na gani in zo in same ki, ko Allah zai sa ta wajen ki, tunda tana jin magana ki ta yarda da magana ki, ban san dai da zaki mata ba har ta amince da ni. Kin ji dalili na wallahi.
To alhamdulillahi, ka san magana in dai na alheri ne ko ba na aure ba ne, mutum yana sha'awan a ce yana ciki aka yi.
Gaskiya ne.
To har ga Allah in dai game da ni ne baka da matsala.
Amma ku na ji daɗi wallahi idan har hakan ta kasance ai ban san me zan saka miki da shi ba.
To insha Allahu zan iya bakin ƙoƙarina in tabbatar da cewa ƙawata ta karɓe ka.
To gaskiya na ji daɗi, Allah Ubangiji ya sa.
Insha Allah. Amin amin.
Yanzu yaushe ya kamata na dawo?
Eh to, ba dan ka in ce ka dawo an jima ka ce na yi gaggawa ba.
A zan iya dawowa ma wallahi. Ni ai abin da nake so ai ba zai bata min rai ba.
Amma insha Allahu gobe. Gobe ka zo irin ƙarfe 12 haka da rabi ko kuma irin an yi azahar haka.
12?
Duka dai za ka iya zuwa.
To babu damuwa, godiya nake.
To shi ke.
Na gode sosai wannan.
Na gode Alhaji Muhammad.
To shikenan ba damuwa, na gode, sai mun yi magana.
Sauka lafiya.
Na gode.
To Zara, ga Alhaji Muhammad ya zo. So sai ki gaya mishi abin da kika gaya min baki da baki, kin san Hausawa sun ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi.
Kada kin faɗa mu saboda ina ganin ku tare ai kamar ke ma za ki faɗa da menene ta faɗa miki.
Haka ne Malam Muhammad, amma dai kamar yadda na faɗa waƙa bakin mai ita ta fi daɗi.
To haka ne.
Hafsa, ki gaya mashi.
To daman ina so in faɗa maka, na Allah ka yi haƙuri akan abubuwan da nake yi maka, sabida kaga ina da saurayi. Shi yasa nake ta ɓoye-ɓoye, nake ƙumbiya-ƙumbiya, ba na so in sanar da kai. Kuma kaga dole ne ya kamata in sanar da kai. Sabida nema a cikin nema ka gani bai kamata ba. Kar in zo in yi abin da ni ban ji daɗi ba, kai baka ji daɗi ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa amma ina roƙon Allah Ubangiji ya baka wacce ta fi ni.
To shikenan ba komai. Kin san Allah yakan jarraba bawansa ta ko'ina. Ni dai na sani har ga Allah Allah ya jarrabe ni akan ki kuma ina son ki fiye da yadda ba ki wata. To amma tunda har haka ta kasance ba wani abu ba ne, zan iya haƙuri, ba komai ba ne, domin matan mutum kabarinsa. Kuma duk inda kai ga san mutum in Allah bai ba to fa ba za ka samu abin da kake so ba. Sai yana ganin wannan ba daidai ba, wani abun bata lokaci ba ne ko wani abun fushi ko wani abu. Amma dai ki sani har ga Allah ina son ki kuma ba zan daina son ki ba. Ya ji ai ga shi ga yadda hukunci ya kasance.
Da na ce dama dai yadda na maka alƙawari ka zo.
Sai sa na jawo ta na ce gwara ta zo ta gaya maka maganar nan baki da baki. Ga alƙawari kyan shi ai dama a cika.
Shikenan, ba damuwa.
To Alhaji Muhammad.
Amma alaikum salam. Lafiya lau. Me ya same su? A ina? Ban ji abin da kake faɗa ba. Allah ya musu rasuwa. Salim ɗin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na yi shishigi, na shiga hukumar Ubangiji, wanda ban san haka za ta kasance ba. Na ɗauka cewa shekarunka sun ja, kuma kana wannan ciwo na ɗauka ba za ka tashi ba. Shi ne na samu nake ta yin abin da nake so. Ashe abin ne zai dawo kaina, ‘ya'yana kaga duk sun mutu. Ni kuma ga yanda Allah ya yi da ni. Don haka ka yi haƙuri ka yafe min.
Jummai, dama kullum wannan shine abin da ake ta ƙoƙarin nuna miki. Ana nuna miki gabas, ke kuma kina yin yamma. Ke da a tunaninki, wato ki wa Allah shishigi ki kuma haɗa tarayya da shi ko? Kin ga yadda ta Allah ta kasance. Ni da dukiyata, ni abin da ya fi mun ciwo ni da dukiyata, saboda kin ga halin da na shiga. Ki hana a kai ni ƙasar waje a neman lafiya ta ba dan komai ba saboda ke abin da kike buƙata a tattare dukiya kurin saboda ke ce mai 'ya'ya maza. Wato ni in na faɗi na mutu 'ya'yanki kenan su ɗauki gado mafi tsoka. To kin ga yadda Allah yi. Dama wannan shi ake ta nusar da ke, kin ga ikon nasa. Ni na samu lafiya gashi Allah ya dawo da ni. Amma ke kuma kin ga kamun da aka yi miki. 'Ya'yan naki kuma da ke takamar su yanzu babu su. To yaya?
Na Allah da Annabi ki yi haƙuri ke ma. Ki yafe min. Ina Amira?
Amira na aike ta gidan Hajiya Fati Sharaɗa.
Idan ta zo ki ba ta haƙuri. Ki ce ta yafe min don Allah. Saboda na shiga rayuwarta da yawa. Na hana ta rawar gaban hantsi a kan karatunta. A yi haƙuri.
Ba komai Hajiya, mu yanzu ba wannan magana ce a gabanmu ba, mu fatan da muke kawai Allah ya baki lafiya, Allah ya tashi kafaɗinki.
Ni duk da haka sai na ji kin ce Allah ya yafe mana.
To Allah ya yafe mana gaba ɗaya Hajiya.
Wato na gode.
Allah ya yafe mana.
Alhaji, ai haƙuri ka kai ni nema ƙasar wajen nan ko zan ji sauƙi.
Za a kai ki Hajiya, ki yi haƙuri.
Hafsa, da ke za mu tafi ko?
Insha Allahu ni zan yi jiya ki, ni zan samu ladan jiya ki Hajiya.
Na gode. Yi wa kai.